أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلوات والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهاجه إلى يوم الدين. الحمد لله، zan ci gaba da karatun al'askar. Ina aka kwana?
باب ما يقول من سمع المؤذن والمقيم.
Na?
سمع المؤذن والمقيم.
Ha?
ما يقول من سمع المؤذن والمقيم.
Ba mai qulhu man sami al-mu'azzina wal muqima. To, bismillahir rahmanir rahim. Babu ma yaqulu man sami al-mu'azzina wal muqima. Babun abinda wanda ya ji mai kiran sallah ko mai iqama zai faɗa. Ma'ana babi akan abin da ake buƙata musulmi ya faɗa in ya ji ana kiran sallah ko ya ji ana iqama. Yustahabu an yaqula, an so ya ce, an ya kula man sami al-mu'azzin, an so wanda ya ji mai kiran sallah ya ce wal muqima, ko ya ji mai iqama ya ce misla qawlihi, kamar yadda mai kiran sallah yake faɗa ko kamar yadda mai iqama yake faɗa. Illa fi qawlihi hayya ala salati, wato wajen Shafi'awa da wasu malaman da yawa suka ce iqama ma ana kwaikwayanta, amma wajen Malikawa akwai saɓani, a iqama ma za a tsaya kwaikwayanta ko ita ba a tsayawa kwaikwayanta. A sai ko inda mai kiran sallah ko mai iqama ya ce hayya ala salati hayya ala falah, hayya ala salati hayya ala falah, fa inna yaqulu, shi wanda yaji mai kiran sallar ko wanda yaji mai iqama zai ce ne fi dubur kulli lafzatin minha, a bayan kowane lafazi daga ciki ya ce la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wa yaqulu fi qawlihi as-salatu khairun minan nawmi, idan mai kiran sallah a kiran sallah asuba yace as-salatu khairun minan nawm, to shi wanda ya ji shi sai ya ce sadaqata wa barirta, ka gaskata ka nagarta, ka faɗi magana wadda take nagarta ce, magana ce wadda take ta kirki. Wakila, wasu suka ce ya ƙulu, idan mutum musulmi ya ji mai kiran sallah asuba yana cewa as-salatu khairu minan nawm, to shi yanda zai ce sadaqa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a as-salatu khairu minan nawm, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaskata, sallah ta fi daga bacci. Anan Tirmidhi, Nawawi ya kawo zantukan guda biyu, bai faɗi wanne ya fi rinjaye ba. Wato da yawa yadda ya kawo a littafin sa Majmu' shine cewa ya ce sadaka rasulullahi sallallahu alaihi wasallam as-salatu khairu minan nawm yafi. Wa yaqulu fi kalimatil iqama, idan mai iqama ya ce qad qamatis salatu, to shi wanda ya ji sai ya ce aqama Allahu wa adamaha, Allah ya ƙara tsaye da sallar, Allah ya sa a ɗore ana yin ta. Wa yaqulu aqiba qawlihi ashhadu anna muhammadar rasulullah, yana faɗa bayan mai iqama ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, ya ce wa ana ashhadu anna muhammadar rasulullah, ni ma na shaida cewa ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne na Allah. Sun mai kun sannan ya ce raditu billahi rabban wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasula wa bil islam dinan. Na yadda da Allah a matsayin shine mai tafi da komai nawa, shine mai tafi da komai ma na halitta. Na yadda da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzo na Allah. Na yadda da musulunci a matsayin shine addini kadai da za a yi. Fa iza faraga min almutaba'ati, idan ya gama daga bin mai kiran sallah fi jamil azani, a baki ɗayan kalmomin kiran sallah, salla wa sallama ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya salati ya salami ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakanan shi kansa mai kiran sallar aka ce suna ne in ya gama kiran sallar ya salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Haka nan shi ma mai iqamar in ya gama iqamar suna ne ya salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun maƙala, sannan kuma ya ce, Allahumma, ya Ubangiji, rabba hadhihi da'wati tamma, wanda shine ma'abucin wannan gayyata wadda take cikakkiya, was salatul qa'ima, shine ma bisa sallar nan da za a tsaye da ita, ati Muhammadan alwasilata wal farila, muna roƙonka, to muna roƙonka ka ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wasila, tsanantuwa da fifiko, wa ba'asu maqaman mahmuda, ka tsaye da shi matsayi abin yabo, allazi wa attahu, wanda duka halitta za su gode masa a wannan matsayin, matsayin da kai masa alkawari. Sun mai dubi masha, sannan ya addu'a da abin da ya so. Akwai hadisi wanda Ɗabarani ya ruwaito, wanda ya ce idan mutum ya faɗa lokacin da mai kiran sallah ya kiran sallah ya ce Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma salatu qa'ima a'adi Muhammadan su'ulahu yawmal qiyama, ya ce ba makawa ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za ta same shi.
No.
So ta Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta same shi. Suma ya dubi ma sha, sannan ya yi addu'a da duk abin da yake buƙata, duk abin da yake nema, min umuri lahirati wa duniya, daga lamuran lahira da duniya. Rawaina Abi Sa'id al-Khudri. Nawawi ya ce mun ruwaito daga Abu Sa'id al-Khudri. Qala Abu Sa'id al-Khudri ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sami'tum nidaa, in kun ji ana kiran sallah, wanda da aka ce nida'a malamai da suka ce ba kiran sallah kaɗai ba, har iqama. Nida'a ya haɗa kiran sallah da iqama. Fa qulu misal ma yaqulu al-mu'azzin, ku faɗa yadda shi mai kiran sallar yake faɗa ko yadda shi mai iqama yake faɗa, ku faɗa irin yadda yake faɗa. Rawahu al-Buhari wa Muslim fi sahihayhima. Wannan hadisi na Abu Sa'id al-Khudri, Buhari da Muslim sun ruwaito a littattafansu guda biyu wanda suke ingantattu. Wa Abdullah ibn Amr ibn al-As, an ruwaito daga Abdullah ibn Amr ibn al-As, an kabar daga Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, Allah ya kare da gare su, annahu sami'a an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya kulu, cewa shi Abdullah ibn Amr ibn al-As ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza sami'tum al-mu'azzina, in kun ji mai kiran sallah, fa qulu misla ma yaqulu, ku faɗi yanda ya faɗa, ku faɗi kamar yanda ya faɗa, summa sallu alaihi, sannan ku yi min salati, ku yi manzo sallallahu alaihi wasallam salati, fa innahu, domin lamarin da sha'anin man salla alaihi salatan, duk wanda ya yi min salati ɗaya, sallallahu alaihi biya ashira, Allah zai masa salati 10 da sababin wannan salatin guda ɗaya. Summa sallallahu liyal wasilata, sannan ku roki Allah ya bani matsayi maɗaukaki, fa innaha manzilatu fil janna, domin wani matsayi ne aljanna, la tambagi illa li abdin min ibadillah, wanda bata dace ba a ce wani ya same ta sai ko bawa ɗaya tak a cikin bayan Allah. Ba matsayi ba ne da mutum biyu za su samu, matsayi ne na mutum ɗaya tak. Wa an akuna ana huwa, manzo Allah ce ina sa ran in zamo ni ne shi. Faman sa'ala Allah, faman sa'ala li alwasilata, wanda duk ya roki wasila gare ni, halar da shafa'atu, ceto na za ta saukan masa, za ta same shi. Rawahu Muslim. Muslim ya ruwaito wannan hadisin fi sahihi, a jami'u sahih ɗinsa. Wa Umar ibn al-Khattab, an kabar daga Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Allah ya kara da gare shi, kala ya ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qala al-mu'azzinu Allahu akbar Allahu akbar, in ya kiran sallah ya ce Allahu akbar Allahu akbar, fa qala adukum, sai wani a cikin ku ya ce Allahu akbar Allahu akbar, summa qala, sannan mai kiran ya ce, mai kiran sallah ya ce ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah. Qala, shi ma wani a cikin ku ya ce ashhadu an la ilaha illa Allah, summa qala, sannan mai kiran sallah ya ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Qala, shi ma wani a cikin ku ya ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Summa qala, sannan mai kiran sallah ya ce hayya ala salah. Qala, sai wani a cikin ku ya ce la hawla wala quwwata illa billah. Suba qala, sannan mai kiran sallah ya ce hayya ala falah. Qala, wani a cikin ku ya ce la hawla wala quwwata illa billah. Summa qala, sannan mai kiran sallah ya ce Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Qala, shi ma wani a cikin ku ya ce Allahu akbar Allahu akbar. Summa qala, sannan mai kiran sallah ya ce la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah min qalbihi. Qala, shi ma ya ce min la ilaha illallah la ilaha illallah min qalbihi. Na zamo koyan da yake faɗa da baki, zuciyarsa ta gaskata haka, da halal jannata, to ba makawa wanda ya haka zai shiga aljanna.
No.
Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan hadisin fi sahihi, a Jami'u Sahih nasa. Wa an Sa'ad ibn Abi Waqqas, an kama daga Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi. An Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kama daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala, manzon Allah ya ce, man qala hina yasma'ul mu'azzina, wanda ya faɗa lokacin da ya ji mai kiran sallah ya ce ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabba wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulahu wa bil islam dinan, ghufira lahu dhanbu. Wanda ya faɗi wannan a gafarta masa laifukansa, wato ya ce ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabba wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan wa bil islam dinan, to a gafarta masa laifukansa. Wa fi ruwayati, a wata ruwaya, man qala hina suwal mu'azzin, wanda ya ce lokacin da yaji mai kiran sallah wa ana ashhadu, ni ma na tabbatar, to shi a Allah ilaha illallah, to shi ba a gafarta masa laifukansa. Rawahu Muslim fi sahih. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin a Jami'u Sahih nasa. Wa rawaina fi Sunan Abi Dawuda. Nawawi ya ce mun ruwaito a Sunan Abi Dawud an Aisha radiyallahu anha, daga sai da Aisha Allah ya kara da a gare ta, bi isnadin sahih, da isnadi ingantacce. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kana idza sami'a al-mu'azzin, ya kasance in yaji mai kiran sallah ya tashahadu, yakan ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Qala, yakan ce wa ana ashhadu an la ilaha illallah. In yaji mai kiran sallah yana ashhadu an la ilaha illallah, sai ce wa ana ashhadu an la ilaha illallah. In yaji mai kiran sallah yana ashhadu anna Muhammadar rasulullah, sai ce wa ana ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Wa an Jabir, an kabar Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhu ma, Allah ya kare da gare su, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qala hida isma'un nida, wanda ya faɗa yanda ya ji kiran sallah, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal farila wa ba'athu maqama mahmudan allazi wa'atahu. Wanda ya faɗi wannan, ya Ubangiji mai abucin wannan gayyata cikakkiya, wa abucin wannan sallah da za a tsayar, muna roƙonka ka ba manzo sallallahu alaihi wasallam matsayi na tsanantuwa, ka ba shi fifiko, ka tsaye da shi matsayi abin yabo wanda kai masa alkawari cewa a sa an yaba saka rabuka maqaman mahmuda. To wanda duk yayi haka, ceto na za ta same shi a ranar alkiyama. Rawahul Buhari fi sahih. Wannan hadisi na Jabir ibn Abdullahi, Buhari ya ruwaito shi a Jami'u Sahih nasa. Wa rawaina fi kitab Ibn Sunni. A Nawawi ya ce mun ruwaito kuma a littafin Ibn Sunni an Muawiyata, daga Muawiya, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza sami'a al-mu'azzina, in yaji mai kiran sallah, ya kulu, yana cewa hayya ala fala, hayya ala fala, qala, yakan ce Allahumma ja'alna muflihina, Allah muna roƙonka ka sanya mu masu rabauta. A Ibn Hajar ya faɗa cewa an sunnanta haka ɗin ma, cewa wanda ya ji mai kiran sallah yana cewa Allahumma hayya alal fala, to ya ce Allahumma ja'alna muflihina. To wa rawaina fi Sunan Abi Dawuda, mun ruwaito Sunan Abi Dawud an rajulin, an kaɓo daga wani mutum, an Sharim na Haushabe, daga Sharim na Haushabe. Wato hadisin ya zama mufami ne kenan, tunda akwai wani wanda ba a ruwaito ba, wato shine wa fi sanadihi rawi mufham, akwai mai ruwaya mufami a isnadin shi ko Sharim na Haushabin akwai maganganu da yawa a kansa, illa iyaka dai hadisin sa ana ɗauka hadisi ne kyakkyawa matuƙar bai zo da abin da ya saba da ruwayar wasu ba. Shi yasa shi ko wannan hadisin an ruwaito shi ba ta hanyar shi Sharim na Haushabin ba. A Tabarani ya ruwaito a kitabu du'a nasa daga Abdullah ibn Ahmad, daga mahaifinsa, daga Wakiyo. A haka da Ibn Sunni ya ruwaito shi ta hanyar Shaharu, amma a wato shi a tasa ruwayar ba a zo da abin da yake bayan wa'ada maha ba, wato ba kawo kalmar wa'ada maha ba. An Abi Umama, daga Abi Umama, au an ba da sabin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ko daga wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, anna Bilalan, cewa sayyidina Bilal, babban mai kiran sallah na manzo sallallahu alaihi wasallama, a haza fil iqama, Ya haɗa cikin iqama falan ma qala, lokacin da Bilal ya ce kad qamatis salatu, kad qamatis salatu, qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aqama Allahu wa adamaha. Allah ya tsaye da ita, wato ya tsaye da ita, ya dorar da tsaye da ita din. Wa qala fi sa'ir alfaz al-iqama kana ya hadisi Umar, ya faɗa a sauran lafuzan iqama kamar yadda ya zo a hadisin Sayyidina Umar fil azani, a kiran sallah. Wa rawaina fi kitab Ibn Sunni, mun rawaito a cikin littafin Ibn Sunni, an Abi Huraira, daga Abi Huraira, annahu kana idza sami'a al-mu'azzina yuqim, cewa shi Abu Huraira ya kasance in yaji mai kiran sallah yana iqama ya qulu, yakan ce Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salati qa'ima salli ala Muhammadin wa alihi wa ati sulahu yawm al-qiyamah. Ya wan ubangijin da yake shine ma'abucin wannan gayyata cikakkiya, wannan ibada da za a tsaye da ita, muna roƙonka kai salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka bashi duk abin da yake burin samu a ranar alkiyama. Wato Abu Huraira yana wannan addu'a, wato ya yanda ya zo a wata ruwayan ma cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine yake, shi yasa a wata ruwayar hadisin marfu'i ne, badda Munziri ya kawo ruwayar a littafinsa a Targhib wa Tarhib daga Abi Darda'i, Allah ya kara dagare, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance in ya ji mai kiran sallah yakan ce Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wa salatul qa'ima salli ala Muhammadin wa adi sulahu yawm al-qiyamah. Kuma yakan ji da wanda ma suke daura da shi, kuma yakan so wanda suke daura da shi din su faɗi kamar haka. To kuma ya ce duk wanda ya faɗi kamar irin haka lokacin da ya ji mai kiran sallah, to shafa ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za ta tabbata gare shi a ranar alkiyama. Da wannan lafazin shi Dabarani ya ruwaito hadisin a Mujamul Kabir nasa.
No.
To alhamdulillah, sai mu tashi a ko mu karasa wannan fasalin ko fasulu.
No.
Wannan fasali ne za su mi almu'azzina aw almuqima, idan ya ji mai kiran sallah ko mai iqama wa huwa yusalli, alhali yana cikin sallah, to lam yujibu fi salati, ba ya ce zai amsa masa ba a sallah a masabar Shafi'awa, amma mu a masabar mu zai amsa masa. Zai amsa masa musamman idan sallar ta nafila ce ba ya amsa masa. Su ko Shafi'awa suka ce ko da nafila ce ba ya amsa masa ba, illa ya kasu wajen Malikawa suka ce amsa wadda zai masa haƙi zuwa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, in ya hada cikin hayya ala salah, wannan ba ya amsa ba.
No.
Amma fa za sallama min ha, in ya sallama daga sallar, ajabahu, sai amsa mai kiran sallah, kama yajibuhu man la yusalli, kamar yanda wanda baya cikin sallah yake amsa masa. Falau ajabahu fi salati, da a ce mutum yana cikin sallah ya ji mai kiran sallah yana kira, sai ya amsa masa, ya zama duk yanda ya faɗa shi ma yana faɗa, kuriha, to ya zo da abin da ba haka aka so ba. Walam tabdul salatu, amma ba a cewa sallarsa ta ɓaci. Wa haka za su biya huwa huwa alal halali. Haka nan da a ce mutum zai ji mai kiran sallah yana kiran sallah alhali shi yana ban ɗaki, la yujibuhu, baya amsa masa fil hali, a wannan halin. Fa idza haraja, amma in ya fito, ajabahu, sai ya amsa masa. Ba amma idza kana yaqra'ul qur'ana, amma idan yana karatun Qur'ani sai aka fara kiran sallah, aw yusabbihu, ko yana tasbihi, aw yaqra'u hadisan, ko yana karanta hadisi, aw ilman ahara, ko wani ilmin daban, aw gaira zalika, wani wannan, fa innahu yaqra'u jami'a hadha, shi zai yanke baki ɗayan wannan. Wa yujibul mu'azzina, ya amsa mai kiran sallar, summa yaudu ila ma kana fi, sannan ya koma zuwa abin da yake cikin sa. Li'anna al-ijabata tafutu, domin amsa mai kiran sallar za ta iya tsere masa. Wa ma huwa fi, abin da yake cikin sa na daga karatun Qur'ani ko tasbihi ko karatun hadisi ko wani ilimin, la yafutu, ba zai tsere masa ba galiba, a galibi. Shine ya shau Abdullahi dan Fodo ya kawo wannan a Fara'idul Jalila. Da kamar ana Fara'idul Jalila ko ya kawo wannan, ya kawo wannan a wani baiti nasa. Man sami'al azana qari'an haka summa ya'udu mukmilan ma taraka ko man sami'al azana qari'an haka summa ya'udu mukmilan ma taraka. Wa lam tabi'u, amma idan bai bi shi ba ya ci gaba da karatunsa ko abin da yake kai hatta faragal mu'azzin, har shi mai kiran sallar ya gama, Yustahabu an yatadaraka almutaba, an so ya riski wannan bin nasa, ya dawo ya wato ya bi ya zo da kiran sallah malam ya dulil faslu, matuƙar rabewar bai tsawaita ba, matuƙar dai ba a samu dadewa ba, amma an samu dadewa shikenan ba sai ya bu ba. Kuma a gane a masaba Shafi'awa idan mutum ya kwaikwaici mai kiran sallah ɗaya shikenan nan ya ji wani mai kiran sallah ba sai ya mai kwaikwaita ba, saboda su a wajen su zancen da ya fi shura shine cewa al'amuru la ya katari takarara ko umarni bai hukunta a maimaita, ne ya kwaikwaita su ɗaya shikenan. Amma mu a wajen mu asali shine cewa duk mai kiran sallar da kaji zaka sake maimaitawa, sai dai idan abin ya yawaita to wannan kuma shikenan, in ka kwaikwaici ɗaya ya wadatar. Yanda mai motarsa yake faɗa a babin sujjadar tilawa, qala wa aslul mazhabi takraruha in karrara hizba illa almuta'allima aw almu'allima fa awwala marratin ko shi yasa mu a wajen mu al'amru ya katari takarara. To alhamdulillah, sai mu tashi anan. Akwai mai tambaya ko? Ya kada muhum jamalun Adam, wani raƙumi mai jajen wanda yake kamar wato ya danganta ga ruwan makuba, ya shi ke kan gaba. Alaihi misun aswadu, akwai shimfiɗa baka a kansa, wa garara ne da garara biyu, kamar wato abin da ake yin buhu da shi, wato kamar buhu guda biyu a kan wannan raƙumin. To shi ne a taƙaice ma'anar hadisin. To alhamdulillah.
Kamar a wannan ruwa ta aka rawaito da Ibn Sirin cewa yayin da mai kiran sallah ya hayya alal fala, mutum ya iya cewa Allahumma la'anna muslimina. Shin mutum zai iya haɗa biyun da la hawla wala quwwata?
Kware kware, ya iya haɗa duk guda biyu, kware kuwa ya iya haɗa guda biyu. To alhamdulillah. Masha Allah, Allah saka masu littattafan, Allah saka wa malamanmu, Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ba mu aiki da ilimi, Allah ya sa ilimin mu ya amfane mu duniya da lahira. Karanta Fatiha ɗaya, salatul Fatiha uku.